أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi, ina mana barka da warhaka. Yau gashi mun sake dawowa a ƙarƙashin cibiyar nan da ainihin muka sani mai suna As-Salafi Islamic Medicine Center, wanda lokaci bayan lokaci muke mana bayani dangane da masu wasu magunguna da ka iya taimaka mana a wurin inganta rayuwarmu da kuma magance matsalolin da muke fama da shi na yau da kullum. A kwanakin baya mun yi bayani dangane da abin da ya shafi wato magungunan da suka shafi a na iska, wato sihiri na jinnu da sauransu. Mun yi bayanai yadda ake magance wasu matsaloli. Yau da izinin Allah insha za mu yi bayani dangane da yau ɓangaren abin da ya shafi yadda ake hada man Vaseline. Kasancewarmu wannan cibiya wato a Salafi Islamic Medicine Center, ba mu tsaya akan abin da ya shafi matsaloli na ainihin wato ainihin jinnu ko sihiri ko abubuwan da suka shafi wato na spiritual problems kadai ba. A'a, muna faɗaɗa bayanai na shiga ainihin bangarori, kasancewa duk abin da mutum ka karanta kamata yi wato ka ainihin wato fa'idanta da al'umma musulmi su ma su karu dangane da ainihin ilimin da ainihin ka karanta. Kamin nan muna kira zuwa ga dukkan waɗanda za su saurare mu a yanzu cewa kamin wato su fara sauraron wannan bidiyo zuwa ƙarshe, kada su manta su danna muna ainihin subscribe, sannan su danna ainihin like, saboda a koda yaushe su rinka samun ainihin bayanai da muke yi na yau da kullum. Rashin dannawa ainihin wato zai sa wato samun ainihin bayanan da muke yi ya zanto matsala gare ku, amma da an danna subscribe, insha Allahu da zarar mun ainihin sabbin bayanai na bidiyo, insha Allah za ku ga kai tsaye da izinin Allah za ku samu ba tare da ainihin bata lokaci ba. Wannan cibiya kamar da muke gani ga ainihin address ɗinta, za mu gani da sunanta a Salafi Islamic Medicine Center a nan Agege, Lagos muke. Duk wanda ke buƙata, ga nambobin wayoyinmu suna ainihin aiki, za a kira mu dare da rana 24 hours, insha Allahu ana samu mu. Sannan duk abubuwan da suka shafi magunguna na ainihin wato a ɓangaren jinnu, ɓangaren ainihin wato ko sihiri ne ko menene, abubuwan da suka shafi matsaloli na cututtuka, abin da ya shafi high blood pressure da sauransu, da izinin Allah muna ba da magungunan su. Kamar da za mu gani ga wasu magunguna, ilajul jinn wa sihir, ga ainihin kuma asarimul maslul, da kuma ainihin wato nuru shifa da sauransu dai da mu ga kamar yadda ainihin yake a bayanmu. Dukkan wa'annan ainihin magunguna da sauransu, idan aka kawo ainihin ziyara za a samu daga ainihin gare mu. Sannan muna ba da ainihin tsari akan wato magunguna akan tsari da abubuwan da suka shafi mai da sauransu insha Allah. Kamar yadda muka yi bayani, yau za mu yi bayani ainihin akan wato abin da ya shafi yadda ake hada man Vaseline. Man Vaseline idan kina buƙata ki hada shi a gida ba tare da kin sha wahala ba, wato yana da ainihin matakai daban-daban daban-daban, kaloli fanni daban-daban ta yadda ake hada man Vaseline. Wanda idan muna buƙatar irin man Vaseline da ainihin wato wannan cibiya ta fitar, mai ƙanshin gaske, mai ainihin inganci, mara ainihin wato ainihin illa, sai ku tuntube mu, za mu ba ku shi akan tsari. Mai bukatan ainihin wato ƙwaya ɗaya muna sayarwa, wanda ke bukatan, waɗanda suke buƙata kan tsari dukansu muna bayarwa. Yau bayani da za mu yi akan man Vaseline wanda za ki iya hadawa a cikin gida ki rinka amfani da shi da ke da 'ya'yanki da ainihin mai gidanki, shine kamar haka. Abubuwan da za mu buƙaci: na farko, za ki buƙaci petroleum jelly. Petroleum jelly za ki ainihin buƙace shi. Na biyu, za ki buƙaci abin da ake kira wax, wato ainihin candle wax, za ki buƙace shi. Sannan na uku, za ki buƙaci paraffin. Na huɗu, sannan ki samu ainihin perfume. Bangaren perfume, duk ainihin wanda ainihin wato kanshin da kike buƙata da shi za ki yi amfani. Yaya ake hada su? Nan gaba insha Allah za mu yi bayani practical ta yadda za ku rinka gani yadda muke hadawa. Amma yanzu muna bayani ne wato theory ta yadda za ku riƙe su.
Na farko dai, idan kika samu ainihin petroleum jelly ki, dangane da abubuwan da muka ambata, kin samu petroleum jelly, kin samu wax dinki, kin samu paraffin, sannan na ƙarshe ki samu perfume. Sai ki samu ainihin tukunya, sai ki dora akan wuta. Bayan kin dora shi akan wuta, sai ki ɗauko ainihin wato na farko ki sanya ainihin petroleum jelly din akan wannan tukunya din, sannan ki kunna wuta. Wannan wutan kada ya zanto mai zafi, wato mai ƙarfin gaske, zanto mai ainihin wuta ne wanda mara ƙarfi. Sai ki dora shi ya gama narkewa. Idan ya narke, sannan ki ɗauko wax dinki, sai ki ainihin sa madaidaici. Wato petroleum gel din idan ya zama ainihin wato 1 kilo, to ya zama na ainihin wax din ya zama half kilo. Kada ya zanto yawansu ya zama iri ɗaya. Kada ya zanto irin yawansu ya zama iri, ya zama ɗaya. Ya zanto wancan ya zama wato kilo 1, wancan ya zama half kilo. Idan wancan ya zama half kilo, to wannan sai ya zama kwata. To haka zaki ɗora shi ma idan ya gama narkewa, sannan ki ɗauko paraffin, shi ma ki samu daidai yawansa yawan ainihin wato petroleum jelly, sai ki zuba a ciki. Bayan ainihin wato ya dan hadu lokaci dan kadan, kamar minti 2, minti 3, sai ki ɗauko perfume, duk kanshin da kike buƙata da shi zaki hada. Kina zuba perfume din naki a cikin wannan hadi guda, wato guda uku. Daga nan sai ki kashe wutan, ki dan bashi ya huce, wato kada ya gama hucewa, domin idan ya gama hucewa zai ainihin wato daskare. Wato lokacin da ya dai sanyi kadan, sai ki samu roban ki, ki duddura a cikinsa. Da izinin Allah, wannan kin samu ainihin Vaseline ingantacce wanda ainihin zaki iya yin sa a gida, kina taimakawa ainihin wato mai gida a wurin kasuwancinki na yau da kullum. Nan gaba insha Allahu za mu fito da wasu kaloli da wasu hanyoyi dabaru daban-daban ta yadda ake yin Vaseline. Ba nan kadai ba, har da man gashi, ba nan kadai ba, ta yadda ake gyaran jiki, wato da izinin Allah. Insha Allahu wannan shine abin da za mu iya kawo muku a yau. Kuskuren muka yi, muna fata Allah ya gafarta mana, wanda muka dace da mu da ku Allah ba mu ladansa, kuma Allah ya ba mu ikon ainihin kiyayewa. Idan muka saurari wannan bayani, mu yi ƙoƙarin tura shi zuwa ga wasu 'yan uwa musulmi, su ma su amfana dangane da abin da ainihin muka karu da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.